الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين.
Shi wannan da ya fita ba nan ya kamata ya yana rubuce rubucen ba.
إن أريد الإسلام ما استطعت وما توفيق إلا بالله عليه توكلت رب زدني علما. Mai girma National Chairman na Gaskiya TV in collaboration with Sheikh Jafar Mahmud Adam, Dr. Yakub Abbas da kuma National Coordinator Dr. Abdulkadir Sale Kazaure da kuma Assistant National Coordinator Malam Bashir Abdullahi from Kano, babban malaminmu a Sheikh Malam Umar Kanoma, da kuma mai wakiltar mai martaba Sarkin Gusau, Ciroman Gusau, tare da rakiyar sallama, da kuma manyan baƙi waɗanda suka zo daga Bauchi, Katsina, Kaduna, masu wakiltar standing committee ƙarƙashin jagorancin a Dr. Malam Umar da kuma Malam Saminu Talha da Malam Salisu Bungudu, Permanent Secretary Alhaji Yusuf Abdullahi na Religion Affairs, mai wakiltar sakataren gwamnati, National Amira Hajiya Rabi'atu Sufwan ta IMWAN da kuma ta Nana Asma'u Foundation, National Coordinator na Nana Asma'u Malam Gadawa, Permanent Secretary ta Women Affairs Dr. Hajiya Balira Ibrahim Bagobiri, da kuma Amira ta IMWAN ta jihar Zamfara, da sauran 'yan uwa waɗanda ba zan samu damar bayyana sunansu ba, sai abokan aiki na 'yan jarida waɗanda muke tare da su a nan, ɗalibai waɗanda aka fafata da su, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan haka, ina maraba da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Right Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, MON, Hadimul Quran, Shatiman Daular Usmaniya, Bardan ƙasar Hausa, da kuma mai ɗakinsa Hajiya Aishatu Bello Muhammad, uwar marayu, da ɗaukacin waɗanda suka mara mata baya, wanda wasu dalilai bai sa suka samu halarta ba, amma dai akwai wakilinsu a nan gurin. Ina isar da saƙon musamman shi sakataren gwamnati da ya tura wakilinsa, da kuma iyalan permanent head of service, da kuma chief jojin jiha wadda bata samu zuwa ba amma ta aiko sako, da uwayenmu sarakuna duka, ina godiya bisa haɗin kai da kuka bamu kuka kasance a wannan wuri, ba don komai ba sai don ƙarfafa littafin Allah.
Ina kuma amfani da wannan dama yi maraba da ɗaukacin dukkanin waɗanda suka samu halarta da waɗanda ba su samu zuwa ba suka aiko wakilansu. Har ila yau ina maraba da jinjina ta musamman ga ɗalibai mahaddata, musamman waɗanda suka fafata a cikin wannan gasa ta Alkur'ani mai girma, da sau da malamansu da uwayensu waɗanda suka ba su dama suka kasance a wannan wurin. Bayan haka, mai daraja gwamna, a taƙaice wannan ita musabakar ta nahiyar Afirka, wani bawan Allah mai gidan talabijin na Gaskiya da ke Accra a ƙasar Ghana ne ya ɗauki nauyin gudanar da ita wannan musabuka tare da haɗin gwiwar Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Kano, da ke Jigawa Amin Foundation, don inganta karatu da hadda Alkur'ani mai girma, musamman a tsakanin yaran musulmi masu tasowa. Masu girma manyan baƙi, an kwashe kwanaki guda 2 ana wannan musabuka, kuma an kammala ta cikin nasara ba tare da mun samu wani tsaiko ba tun lokacin da aka fara gudanar da wannan musabaka. Yau cikin ikon Allah gashi muna rufe wannan musabaka. Allah ya saka ma dukkanin waɗanda suka taimaka mana, musamman a Honorable Aminu Sani Jaji ta kanan shi, wanda shi ya fara ɗaukar nauyin wannan musabuka tun lokacin da aka zo da ita. Mun kusan sati 2 duka a gidan shi muke meeting. Duk wani tallafi da ya kamata a ce an basuwa, wannan bawa Allah ya bamu. Ga turame nan da kofin Alkur'ani duka ga 'yan participant, wanda yake ta hannun wannan bawan Allah ne muka same su. Mun samu gudunmawa mai tsoka ta wajen kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi, Alhaji Abubakar S. Bawa Dambo, da kuma uwar gidan amin antin gwamna, da kuma Dauda Lawal Dare, wanda gashi nan kamar da kuke gani ya aiko wakilin Malam Ahmed Yandi da kuma Shantalin Ƙaura, Alhaji Kasimu Ƙaura, da sauran 'yan rakiyar su. Ga su nan suka iso wannan guri, sun ba mu duka gudunmuwa da ya kamata a basuwa. Ina godiya ta musamman musamman ga standing committee na jihar Zamfara, wa'anda muka zauna da su suka ba mu shawarwari ta hanyar da za mu gudanar da wannan musabuka, kuma muka bi muka yi wannan nasarar da muke ciki. Muna godiya ga ciyaman Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa da mambobinsu, Allah ya saka musu da alheri. Kuma gashi nan sun aiko mana da turame da kofin Alkur'ani guda 20 domin a ba participant. Muna isar da godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Muna godiya musamman ga shugaban gidan rediyo na jihar Zamfara, Alhaji Sa'idu Mai Shanu Gusau, wanda tun lokacin da aka fara wannan musabuka ya ba mu one hour program, wanda muka je muka bayyana ma al'umma manufar ita wannan musabuka, wanda ta hanyar shi ce duka saƙon nan ya isa, da kuma manajan FM, wanda shi ma ya ba mu dama yau a yi live program a domin sako ya isa ga al'umma. Ina godiya ga dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa, maza da mata, musamman 'yan kwamiti na, waɗanda daga cikinsu, kamar yadda na faɗa, mata, akwai matan aure daga cikinsu, ba dare ba rana wajen kai da kawo domin ganin cewa wannan al'amari ya tabbata. Ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.